To ka ga dai harkar trading ɗin da kake gani, ana rasa kuɗi sosai kuma ana samun kuɗi sosai. Saboda za ka yi ta ganin a da yawa wasu wayanda suke trading, wasu za ka ga sun zama multi-millionaires, wasu kuma wayanda suka rasa kuɗi sun ɓoye kansu, sun kasa nuna kansu. To wannan exchanger ita za ka iya amfani da demo account. Ka ga nan saman nan, gashi nan demo. Idan na switch za ta kai ni cikin account ɗina na gaskiya. To yanzu a demo muke. To a cikin demo account ɗin kuɗi za su baka, ka gane, kuɗi kamar dala 5,000 ma haka ko dala 50,000, ya danganta. Amma it doesn't matter ko nawa ne suka baka ma, ƙara ma za su yi, tunda kuɗin za ka dinga gwadawa. Ka ga yanzu misali wannan abin da yake faruwa currently ne a crypto market. Ka gani, Bitcoin slash USDT, gashi nan ya ce sell. Ka ga kenan ba ma sai wai ka je ka koyo wani ilimi na daban ba. A iya nan ma gashi nan an rubuta maka sell, ma'ana idan kana da shi ma ka siya, to fa ka siyar saboda darajarsa faɗuwa take yi. To gashi mun buɗe wa'innan, ga su nan, za ka ga wa'innan candlesticks ɗin, wa'innan 'yan abubuwan su ne kan tsiyar. Duk wanda ka ga ya nuna, to alamun fa cewa idan ka ga ja, wannan alama ce ta cewa kawai ka siyar. Idan ka ga kore, alama ce ta riba. Ja, ja dangerous ake cewa ko me, to a nan haka ne. Idan ka ga ya yi ja, magana ce ta siyarwa. Idan ka ga ya yi kore, alama ce ta ka siya a hankali ya motsa. Amma ba za ka gane me nake faɗa ba har sai ka sauke wannan exchanger. In ka sauke wannan exchanger kuma, dama biyu za ka iya yin mining. Da yawa mun san menene mining. In kana yin mining za ta dinga baka dama kana samun free USDT. Wannan USDT ɗin in ka samu, babu buƙatar sai ka saka kuɗinka a ciki. Da iya wannan USDT ɗin da suka baka za ka samu riba kuma za ka yi withdrawing ɗin kayanka a lokacin da kake so. Ni ma ka ga gashi nan ina yin mining a yanzu haka. To sabida haka dole wannan abun ba wai wani wuya bane ba in dai kana so ka fara. Kar ka ji ana trading ko ana samun kuɗi ko ka rinƙa ganin sa a Instagram da manyan motoci ka ce kai ma bari ka gwada wannan demo account ɗin. Abin da ya sa nake ta faɗa demo account, demo account, wallahi tallahi ka saka kuɗinka sai sun tafi. Sun tafi kenan, ba wanda kuma zai dama da asararka. Sabida haka wannan shine yacce ake amfani da demo account. Ko da yake na ce wai yacce ake amfani, ban nuna maka yacce za ka siya ba, tunda wannan bidiyon ina son ya zama kamar wani ma in yana tambaya zai zo ciki. To ka ga yanzu misali nunawa yake a siyar tunda ja yake, yana rage daraja. Ka ga wannan jan da kake gani alamar asara kenan. To in kuɗinka ne ma kai zai rinƙa silalewa. To amma dai bari mu siya ɗin in nuna maka yacce za ka siya da yacce za ka siyar. Da ka ki danna wannan buy ɗin. In ka danna wannan buy ɗin zai kawo ka guri kamar haka. To wannan gurin da kake gani a nan ne za ka saita abin da kake so ka yi. Da ka ga amount to invest, adadin kuɗin da kake so ka sa, misali ace kuɗin kaɗan kaɗan ne, misali $100. A demo account muke. To sai leverage. Wannan leverage ɗin shine kamar ka ce iya kuɗinka iya shagalinka, iya kuɗin da ka saka iya asarar da ka saka, kuma za su dinga timesing ɗin kuɗinka kamar sau 500. Ka ga kuma idan asara ce ma ta taho irin wannan ce, to sai ka dawo da shi. Amma ni ne tunda kuɗin da yawa sai ka mayar da shi kamar irin 20 haka, kamar 20. Ga shi nan dai 21 tunda dai wannan gwaji ne. Sai kuma stop loss ko kuma take profit. Na farko take profit, gashi nan sun baka option. Za ka iya barin shi a plus 30. Da ya kai plus 30 kuɗinka a cire. Za ka ce take stop loss, tsayar da asara. Wancan ɗauke riba, wannan tsayar da asara. Gashi nan za ka gani an rubuta shi da kore, wannan kuma da ja. To haka wannan yayi, kawai sai ka ce save. Da ka danna saving, ko kwanciya bacci kai ko kuɗinka ne na gaske. To idan fa yayi plus 30 za a cire, zai kulle kansa. Idan yayi minus 30 zai kashe kansa. Sai kai confirm. To da ka yi confirm gashi nan order ta yi placing da kanta. To idan kuma kana so ka kulle, ba kwanciya za ka yi ba da kanka, da ka danna wannan close out ɗin nan. Mu je. To gashi nan da na danna close out shi kenan na kashe trading da kansa. To amma da ke ba wai kuɗina ba ne ba, lambobi ne. Ko da kuɗinka ka saka na gaske, abin da zai faru kenan. Shi yasa ake ta faɗa demo, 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 demo shine. Sabida haka in kana so ka yi amfani da wannan exchanger, ga ta nan a cikin profile ɗina, za ka iya shiga ka yi clicking. Kuma in kai wannan da ake bayarwa, wannan mining ɗin, ka ga gashi nan ina da guda biyar. To kana yin register za a baka guda uku. Ba wani abu bane da za a ce ba mu lambar BVN ɗinka ko kaza ko za ka yi kuɗi ko waye. A'a, abu ne step by step. Duk waɗanda kaga sun yi kuɗi a harkar crypto suna farawa ne a hankali a hankali har sai suka ga sun san wasu abubuwa da yawa.
Saboda wanda za ga wasu abubuwan local mutane irin mu, mu muke fito da su. Ko kuma sai ku gani ni sai in kasa cimma abin da nake so in cimma, kai kuma a banza sai ga ka kai labari. Ko ba haka ba? Shine kawai dama. To sai an.